Kai ɗalibin ilimi ne? Ke ɗalibar ilimi ce? Eh. To ki rinka tashi da wuri saboda aiki ya ƙaru. Ƙarfe 6:30 muke karatun fiƙihu a nan. A tashi ƙarfe 7:30, a sake tafiya, a sake dawowa, a zuwa ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 4, a sake tafiya, a zo a yi tsakanin magariba da isha. Ke matar aure ce, kina son ki zo karatun, kina son kuma ki wa 'ya'yanki wanka, kina son ki dafa musu abinci. To da kin saba tashi ƙarfe 7 ko? To yanzu ai ƙarfe 7 ba za ta yiwu ba. To ana tashi karatun sharhu sunnan nan ko sai ki je ki rufe ƙofa kawai, sai ki kwanta, sai ki tashi ƙarfe 3 na asuba, ki dafa abinci, ki dafa wa yara ruwan wanka kafin sallah asuba duk kin gama wanke su. Ana sallah asuba sun ci abinci, kowa ya sa uniform ɗin shi. Sai ki ce musu lokaci kaza na yi ku wuce makaranta, ke kuma ƙarfe 6:30 kin taho. Kin ga kin iya managing abubuwan biyu kenan. To amma ko matanmu a arewa suna iya yin haka? Ba sa iya yi. Sakamakon haka ga sunan sun ainihin zama 'yan shekara 60 yanzu, da su aka fara islamiyya a makarantun izala, amma da wahala cikin mata 100 wadda za ta iya karanta maka Ahalari a yanzu. Me yasa? Saboda sun shagaltu da yi wa 'ya'ya wanka, sun shagaltu da dafa wa 'ya'yan abinci. Allah ya sa 'ya'yan ma da sun zama 'yan kirki, sai kuma suka taso suka zama 'yan iska. Ku je ku bincika ku Ahlus sunna 'yan uwana, 'ya'yanku a cikin anguwanni su ne na gari ko su ne 'yan iska? Ku je ku bincika, ba sai kun bani amsa yanzu ba. Wannan wahalhalun da iyayensu suka yi ta yi da su bai amfana musu komai ba, bai amfana a iyayen ba. Sai aka yi harhuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance. Shi bai yi karatun ba, ita ba ta karatun ba. Amma da ta iya managing wannan yanayin, ta tashi da wuri-wuri, ta dafa abinci da wuri, ta yi wanka da wuri, ta yi komai da wuri, sai zama ba abin da zai kubuce mata. To da sai ka ga in ma ɗan ya tashi ya zama ɗan iska bai karatu ba, sai ta ce shege baka cuce ni ba, ni na yi. To amma yanzu ku dubi me yake faruwa. 'Ya'yan ba sa karatun, uwayen ba sa karatun. Saboda me? Saboda tana son ta zo makaranta kuma tana son ta dafa abinci, ta kasa haɗa abubuwan guda biyu. Sakamakon haka sai ta ba da muhimmancin dafa abinci. Muna nan muna karatun risala, muna nan muna karatun askari, muna nan muna karatun ahalari, muna nan muna karatun kitabun tauhid na Ibn Khuzaima, muna karatun kitabun shari'a na ainihin Ajurri. Manyan littattafan duniya waɗanda in kika iya su, duk inda kika je ke malama ce, ana karanta ana fassara miki da Hausar garinku. Nan da shekara 2 an sauke waɗannan littattafan, amma kin kasa managing lokacinki. Sakamakon haka kin zauna kin zama cook, kin zama kuku mai girki. Su kuma 'ya'yan fa, ki gama ciyar da su su watse su zama yin iska. Jama'ar musulmi, ina son ku yi nazarin waɗannan abubuwan da na faɗi, kuma kowa ya je gidan shi ya ga yaya zai yi ya gyara. Ga mutane nan inyamurai ne da Yarbawa, muna sayayya a wurinsu fiye da shekaru 20. Yau matansu ne lecturori a ABU da FCE da Polytechnic. Me yasa? Shi ya buɗe shago, yana sai da littafai, yana sai da biro, yana sai da kayan mashin. Matar kuma ya je ya auro ta, ta gama sakandare daga garinsu. To shikenan yanzu sai ce mata to abin da za a yi, za ki shiga FCE ki je ki yi NCE, ni kuma ina tsara shago. To yara fa sai ce a ki rinka tashi da wuri. Na haka sai ga ta tashi da asusuba, ta je ta gyara komai, sai ka ga ta fito. Ita ta wuce makaranta, ita ta tura yaran. Bayan kwana 2 yaran sun isa su yi wa kansu komai, sai ga tana ji da kanta. Wallahi gashi nan inyamurin da nake gaya muku ran nan, yanzu matar shi PhD holder ce. Da ta gama PhD ɗinta har nan ta zo tana cewa to tana so ne in yi mata hanya a ɗauke ta aiki a ABU. Ga PhD ɗinta ta gama. Amma wallahi ya zo da ita garin nan da kanta irin kan maza, kwaskwas ne a kanta. Ta gama sakandare tana hurhurarriyar 'yar ƙauye, amma yanzu PhD take da shi, tana lecturing kuma a FCE. Shi kuma yana nan yanzu yana ci gaba da shagon shi.
'Ya'yansu kuma suna can Ingila suna karatu. A ina suka haife su? A Sabon Garin Zaria. Daga 2015 za a gyara wata doka saboda irinsu. Shine an haife shi a Sabon Garin Zaria, to shi ɗan Sabon Garin Zaria ne. Na haka ba wai magana ya tsaya ciyaman ba, har hakimi za a iya bashi. Za su yi law, za su yi act, za su yi doka, za su yi kwaskwarima wadda za ta yi haka. Saboda haka kuna nan an haife ku a Sabon Garin Zaria, ba ku tsina na komai ba, sai an taba ku: ku ne Hausawa, ku ne Fulani, ku ne Hausa Fulani, me za a gaya muku? Shikenan. A kasuwanci suna nan yanzu, ka shiga 'yan awo, ka je ka ga su wane ne suka fi harkar wake a garin nan. To ku je ku yi nazari. Sannan ku shiga cikin jami'o'i. Wa ya hana ku? Ba wanda ya hana ku. Ku je ku ga in gari ya waye a cikin garin namu, cikin Zaria, samari irinku, sai ga yaro ɗan shekara 22 ya je ya sa wata dabgegiyar riga, yana yawo kamar ɗan tantabara, wai ya zama maroki.